Kai, ka ji ɗan Izala irin shi, ɗan iska, wai shine wai zai ce wai raba kan musulmi, raba kan musulmi. Kai, yanzu ɗan Izala yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta?
Ƙasanmu Najeriya, tun kafin ƙungiyar Izala ta bayyana, babu wani abin da aka sani na saɓanin masallaci ko saɓanin gurin ibada, babu wannan. Masallatai ƙwaya ɗaya ne, shine masallacin da yake ƙarƙashin umarnin sarki da aka buɗe, kuma babu wanda yake ƙin bin wani sallah, babu wannan. Ƙungiyar Izala daga lokacin da ta bayyana ne aka samu wannan rarraban na wannan ya ce shi ba zai bi wani sallah ba, wannan ba zai bi wani sallah ba. Kuma kafin ma wani ya ce ba zai bi ɗan Izala sallah ba, ɗan Izala shi ya ce ba zai bi ɗan uwansa sallah ba, shi ya ce ba zai bi ɗan uwansa ɗan Izala sallah ba. Su suka fara raba masallatansu tsakanin Izalan Kaduna da Izalan Jos, wanda kuma dukka an assasa su ne akan manufa ɗaya, an assasa su ne da shugabanci guda ɗaya, amma akan abin da ya shafi leadership, shugabanci, suka rabu, suka ga cewa kowa bai yarda da ma addinin kowa ba, kowa ya yi addininsa. Don haka duk lokacin da irin wannan gaban ya zo, shugabanni da 'yan siyasa da sarakuna da duk waɗanda suke da tunani su zauna su yi tunani su gane cewa daga ina ne al'umman musulmi ta fara samun rabuwan kai.
Kuma yau akwai ɗan masallaci in bai fi mita 3 ko 4 ba, in ka ba su dama sai sun yi juma'a a wurin don su raba kan jama'a. Kai, da na je ba da ba tana Gombe ne, sai na ga ga masallaci nan, ga masallaci nan, abinda ta raba su hanya, nan ana juma'a, nan ana juma'a. A kasuwan Wunti ma. Kai, ba shegiyar ƙungiyar da take raba kan al'umma irin Izalan Jos. Dole mu gaya musu gaskiya. Kai, dole da don tayi mu da mu yankan nan, wallahi dole mu gaya musu gaskiya. Suna raba kan al'umma, suna raba kan al'umma. Sun tara jahilai, wai suna shugabanninsu, suna tara kan al'umma da jahilci. A kasuwa ku raba masallaci, a tasha ku raba masallaci, a ma'aikata ku raba masallaci, a jami'a ku raba masallaci, a anguwa ku raba masallaci, a kasuwa ku raba masallaci. Duk fa wannan shegiyar aƙidar ne da wai ba za su bi wani sallah ba sai dan ƙungiyar su. Duk wani shegiyar musiba ce ta jawo wani ba wani abu ne, ita ce. Ku ne abun kyama, amma kuke kyaman mutane.
Yanda wannan al'amari ya faru, da farko ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na wannan yanki ta buƙaci ta sami masallacin Juma'a sakamakon nisan da sauran masallatan Juma'a na wannan ƙungiya suke da shi. Sai ka je Ɗan Magaji ko kuma ka je Ɗan Ƙarfe ko kuma ka tafi Tudun Jukun. Wannan dalilin yasa ta zauna ta zartar da cewa a nemi izinin buɗe masallacin Juma'a a masallacinmu na Hamsu Salawat wanda ke nan Islamiyya a nan kusa da bakin Kwalta Express. Wannan yasa muka tuntuɓi shugabanni, kuma suka ba mu umarnin cewa mu rubuta mafada. Muka rubuta mafada neman izinin yin sallah a wannan masallaci. Suka zo suka sa rana, suka zo suka duba wannan wuri, kuma suka yi maganganu iri-iri a lokacin da suka zo dubawa. Daga cikin maganganun sun tuhume mu cewa menene dalilin da ya sa, menene aƙidan shi limamin ɗaya masallaci da ke cikin anguwa. Muka ce mu ba mu san aƙidan shi ba. Suka ce kun sani, kun sani. Muka ce mu ba mu sani ba. Suka ce ai kun san shi neutral ne. Muka ce to ai mu masallacin Izala muka ce muna nema.
Kai, na ka ce maka mutum dan iska ne, ba yadda zaka yi da shi, wala iskanci ne kawai. A iskanci ne, a kai iskanci ne, a kai malam iskanci ne, a kai wannan kai, a malam iskanci ne, wala iskanci ne wannan, kai kai kai, wala iskanci ne. A ba magana ce ta ilimi ba, iskanci ne. Wala wannan dan iska ne kawai.
Shin kana cikin mutanen da suke shan wahala gurin neman data mai sauƙi? Wahalar ka ta yanke. A manhajar Director Tech za ka iya siyan data, katin waya, electricity bill, har ma da katin buɗe jarabawar WAEC ko NECO. A Director Tech application ɗinmu yana nan akan manhajar Play Store da kuma Apple Store. Me kuke jira? Hanzarta ku ku ɗauko wannan manhajar domin more wannan garabasa. Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu ta WhatsApp akan 091 63 66 5149. Director Tech. Bukatunku su ne abin tunaninmu.